Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Da za mu kalli batun nan da yake ci gaba da ɗaukar hankali, shine batun crypto, wato batun mining da matasa yawanci aka ɗauke shi hannu biyu saboda yadda ake zaton zai yi amfani sosai a nan gaba, wanda kuma wasu tuni ma sun fara ganin amfanin shi. A fitaccen mawaƙin nan Naziru M Ahmad, wanda aka fi sani da Sarkin Waƙa, ya fito ya yi magana akan 'yan mining, kuma daga baya matasa suka riƙa maida masa da martani akan wannan magana da ya yi. To da alama maganar da ya yi da martanin da aka maida masa ya yi masa zafi, wanda hakan ya sa shi ma ya dawo ya ci gaba da magana, sai abin ya zama sa'insa tsakanin shi Sarkin Waƙa da kuma masu mining ko 'yan mining, wanda suke ganin ya taɓo su ne kai tsaye, kuma suke ganin ba za su iya saurara masa ba. A tare da ni akwai ƙwararren mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda za mu kalli wannan batu da shi, kuma mu ga abubuwan da ya kamata mu fito muku da su ku sani, wanda muke fatan za su amfanar. Barka da wannan lokaci.
To, masu bibiyar mu ta wannan dandali, barka da kasancewa tare da mu.
Nazir M Ahmad, wanda aka fi sani da Sarkin Waƙa, ya yi magana akan 'yan mining, wanda daga baya suka fara maida masa da martani, kuma da alama abin bai yi masa daɗi ba. Shi ma ya dawo ya ci gaba da mai da martani akan martanin da suka mayar masa, wanda dai abin ya zama kamar wata 'yar hatsaniya kenan za a ce tsakanin 'yan mining da kuma shi Sarkin Waƙa. Ya kake kallon wannan dambarwa tsakanin ɓangarorin guda biyu?
To, kusan yanayi da ake ciki na harkar mining ɗin nan abu ne wanda za mu iya cewa da yawan matasa, musamman a nan Najeriya, arewacin Najeriya da abin ya zo, musamman jihohin nan da suke na kudu maso yamma ko kuma ce arewa maso yamma, suka dukufa wajen ganin amfaninsa. Amfanin kuma ya biyo baya ne bayan shi wancan fashewar da ta yi ta Notcoin. Da yawa waɗansu sun ciji yatsa daga cikin matasa wanda suka fara suka daina, da waɗanda kuma suke ta kallo ana ganin kamar aikin banza ake yi. Kusan duk shi ne ya jawo waɗannan abubuwa. Kuma fashewar da ta yi, wasu suka samu masu 500,000, 130,000, 100,000 suna da yawa cikin matasa, waɗanda kuma waɗannan matasan da yawansu ba su da komai. Wani in ka ce cikin shekara ya samu 100,000 ka ba shi aiki, amma kuma lokaci guda ya tara waɗannan abubuwan. Kusan shi batun Naziru yana magana ne, in ka lura da bidiyon da ya akan Pi da aka yi ta cewa zai fashe, zai fashe, mutane suka yi ta ɓata lokacinsu da sanya data, bai fashe ba. An yi su da dama daban-daban. To kuma ya zo ya yi magana ne a daidai kan gabar da bayan fashewar Notcoin ana sa ran waɗansu mining ɗin da ake yi na yanzu suna dab da fashewa, ko kuma ana ta wannan magana, kuma yayin da kuma kowa ya dukufa a cikin matasa, duk wani wanda yake cikin babba waya, an kan lissafa mutum 10 za a ga kusan mutum bakwai suna yin wannan mining ɗin, kuma maza da mata. Naziru ya zo yi wannan maganar. Naziru kusan ana girmama shi a matsayinsa na mawaƙi celebrity, yana da magoya baya daban-daban, amma wannan magana ta rage kimarsa, la'akari da yadda aka riƙa kausasa harshe wajen yin musayar wannan bayanai na wajen cewar kusan kalma ɗaya da ya faɗa wadda ta rura mutane shine martanin da ya bayar na cewar wato da ya ba da mutum ya ba shi waya ya mining, gare ya ba shi koko ya tafi bara. Kaji irin martanin da aka rinka mayarwa a matsayinsa na mawaki, har ana cewa shi ma da su yake samu. To abin kuma ya ci gaba, ya ci gaba da wannan, wanda kuma ba komai yake haifarwa ba an ban da shi rage kima. Domin shi matashi yanzu a wannan matsayi da ake ciki, in dai ba za ka ba shi wani abu na kuɗi ba, to bai kamata ka soke shi akan wani abu da yake sa gaba ba, yake magana cewar zai cimma wata nasara.
Amma kana ganin ya kake hasashen abin zai kai ga kamar mafita? Ci gaba da suka akan abin da mutane suke faɗa akan shi, ko kuma ya ja bakin shi shiru? Tunda wasu lokutan ana ganin shi ana ganin shi a matsayin kamar babba, kuma ya dawo kila daidaita kan shi da wanda yake ganin ya fi su, tunda kamar abu ganin da yake yi kamar yana ganin ya fi waɗannan masu yin mining ɗin. To sai kuma gashi ya buge suna ta sa'in sa tsakanin su.
To idan Naziru ya ci gaba da wannan sa'an sa ɗin, Allah ya kiyaye dai, wani lokacin za ta haɗu a ce matasa yan suna jifansa, musamman la'akari da matsi na tattalin arziki da ake ciki. Wataƙila masu hasashe abin da za su fi gani shine da a ce Naziru tsayawa ya a tsakiya, kamar yadda waɗanda suke bibiyar zaurukan sada zumunta suka kalli Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Sheikh Ibrahim Khalil.
Kusan shi da ya kalli abin ta ɓangaren addini cewa yayin da kake ta danna kana mining ɗin nan, ka ci gaba da salati. Da shi ya fi wajen. Kuma malaman sun ba da shawarar cewar kar ka yadda ka sa wani abun ka na kuɗi wanda ka san cewa ba zai fita ba. Duk dai abin da Naziru yake faɗa akwai wannan, amma shi Naziru karin farko ya fito ya jaddada cewa wannan abin kawai wahala ake yi. Haka haike musanta da wannan abu ma iya cewa shi Naziru ya kausasa harshe a irin wannan yi da yake ciki. Kwata-kwata bai yi la'akari da yadda Notcoin ya fashe ba. Da ya yi la'akari da wannan, da ba zai yi wannan magana ba, tun da koyaya ne dai duk kuma wanda yake bibiyar harkokin nan ya san an samu. To ci gaba da wannan abun ba abin da zai haifar illa shi rage mabiya, abun kuma ya zo ya zama ɓacin rai. Duk da cewar ya fito ya ce ya kama wajen mutane kuma wanda suka ci masa mutunci, amma batu na zaurukan sada zumunta, wasu ma za su iya zuwa su ci masa mutuncin ba da shafin su zo kuma su sa a yi masa wannan abun. Ba abin da zai haifar illa koma baya, musamman shi a shi ɗin da yake ganin cewar ya zama wani mai faɗa aji.
To muna godiya ƙwarai da gaske, babban mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, da muka kalli wannan batu akan dambarwar Naziru Sarkin Waƙa da kuma 'yan mining, inda ake ta musayar kalamai ko kuma martani mara daɗi tsakanin shi Sarkin Waƙa da kuma 'yan mining ɗin. Abin jira a gani dai shine idan wannan mining da ake yi ta ƙara fashewa kamar Notcoin, to da alamun cewar Naziru zai ji kunya kenan akan ikirarin da yake na cewar aikin banza 'yan mining suke. Idan kuma bata fashe ba, to a iya cewa Naziru Sarkin Waƙa to ya fi 'yan mining gaskiya kenan. Duk da cewar kuwa an samu fashewar Notcoin, wanda kuma da yawa daga cikin masu mining ɗin sun dara. Idan an ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta Current Analysis a dandalin YouTube, to za mu ci gaba da kawo muku sharhi akan manyan labarai daga ɓangarori daban-daban. Mun gode.